أينما كنا أينما صرنا قلنا لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. أينما كنا أينما صرنا قلنا لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
ودعاء له ولا يصلح ذلك كله إلا لله عز وجل.
أعلينا بها لواء كلمة التوحيد، أنشأنا بها رجالا كلمة التوحيد، أعلينا بها لواء لا إله إلا الله. فإننا
وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau muna 8 ga watan uku, watan safar kenan, watan Rabi'ul Awwal kenan, hijira Annabi sallallahu alaihi wa sallama daga birnin Makka zuwa Madina na da shekara 1445, wanda ya zo daidai da 23 ga watan tara a Gregorian calendar 2023. Wannan shine kaset ɗinmu na 74 daga cikin jeren giyar karatuttukan littafin La ilaha illallah ma'anaha shurutuha nawaqiduha wa fada'iluha, littafin fadilatu Sheikh Muhammad bin Sa'id ibn Raslan hafizahullahu ta'ala. Idan jama'ar musulmi ba su manta ba, muna nan a cikin babun da ke magana akan falalan la ilaha illallah, wanda wannan babi shine babi na ƙarshe a wannan littafi, kuma shine babun da ya fi kowanne babi muhimmanci da girma a cikin wannan littafi, saboda yana magana akan thamarat allati tuqta'u min hadhihi al-kalima la ilaha illallah. Abdullahi, wannan fanka mai karan nan ku kashe mana ita da Allah. Thamarat allati tuqta'u min hadhihi al-kalima kalimatu la ilaha illallah, wato ‘ya'yan itatuwa masu zaƙi da ake ɓalla daga wannan kalma ta la ilaha illallah. Mun koro karatu da bayanai. A malam ya ce wa qad bayyana nabi sallallahu alaihi wa sallama ahaditha kathiratin fadla la ilaha illallah. Wa qad bayyana nabi sallallahu alaihi wa sallama fi ahaditha kathiratin fadla la ilaha illallah. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya bayyana a cikin hadisai masu yawa wanda yake bayanin falala da alherin wannan kalma ta la ilaha illallah, wa fadla dhikri biha, da kuma falalar ambaton Allah da la ilaha illallah. Duk zikirin da zaka yi da ambaton Allah da zaka yi, to idan akwai la ilaha illallah a ciki, yakan ɗauki salo, yakan ɗauki ma'ana sama da kowanne irin ainihin wato salo da kowanne irin ma'ana. Ma'ata haƙiƙiha, tare da bayyanar da ko tabbatar da wannan kalma ɗin, wasu fiha, tare da gaskata wannan kalma ɗin, wal ikhlasi, tare da yin ta saboda Allah, ma'al mahabbati laha, tare da son wannan kalma, wa muwalati ahliha, da kuma jibintar lamarin ma'abotanta, musulmai ‘yan uwanka wanda Allah Maɗaukakin sarki ya azurta su da wannan kalma ta la ilaha illallah. Ina fata an gane. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi bayani na falalar wannan kalma da falalar ambatonta da kuma tabbatar da ita a matsayin kalmar da tafi kowace daraja, da kuma gaskiya da shi saboda Allah, da ƙaunarta, da kuma jibintar lamarin ma'abotanta. Malam ya ce wa bayyana nabiyu sallallahu alaihi wasallama anna la ilaha illallahu awwalul wajibati. Kuma Annabi Muhammadu, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, ya bayyana mana cewa wannan kalma ta la ilaha illallah ita ce farkon abin da aka wajabta wa bayi, aka wajabta wa mutane su riƙe ta kuma su yi aiki da ita. Duk abin da aka turo ka a duniya, in ka sake wannan kalmar ta kuɓuce, to kana tafiya ne a cikin kwazazzabo mai ƙaya da ramuka da kuma gurin hallaka. In dai babu wannan kalmar, ko me kake tafiya a kan shi.
Duk abin da ka riƙe, in dai ka saki wannan kalmar, to ka saki reshe ne ka kama ganye. Kai ganyen ma baka kama ba, ka kama iska. An gane ko? Ai wanda ya riƙe ganye akwai yiwuwar ya iya kuɓuta ko? To wanda ya kama iska fa, kaga shi kan babu kuɓuta. An gane? Malam ya ce faqad akhraja shaykhani min riwayat ibn Abbas radiyallahu anhu. Hakika Bukhari da Muslim sun rawaito daga riwayar Abdullahi dan Abbas, Allah ya haɗa mu da dan Abbas a Jannatul Firdaus. Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama lamma ba'atha Mu'adhan ila al-Yamani, lokacin da manzon Allah tsira da aminci su tabbata gare shi ya tura Mu'azu dan Jabal zuwa garin Yaman. Qala lahu, annabi sai ya ce wa Mu'azu, innaka ta'ati qauman min ahli kitab, kai ka sani zaka je wa wasu mutane ne Ahlul kitabi. Falyakun awwalu ma tad'uhum ilayhi shahadatu an la ilaha illallah. To shawarar da zan baka, farkon abin da zaka kira su su yarda, su yi imani, su amince da shi, shine ka kira su su yarda da la ilaha illallah. An gane maganar da kyau ko? Daga lokacin da mutum ya ƙi yarda da la ilaha illallah, to garinsa ya ɓare kuma ba zai kwasu ba. An gane? Kuma wallahi ina faɗa mana, ba fa imanin da la ilaha illallah irin imanin mutanen banza ba. Mutum yana la ilaha illallah yana zuwa gidajen bokaye, kuma wai shi a hakan yana so ya je lahira Allah ya sa shi a aljanna. Mutum yana la ilaha illallah yana sufa, yana yi wa shehunai sujuda. Mutum yana la ilaha illallah yana cewa su gausi su ne da lahira. Ina fata kuna fahimtar magana. Mutum yana la ilaha illallah yana cewa salatul fati ta fi ƙur'ani sau 70,000, ko yana cewa ta fi salatul Ibrahimiyya, ko kaza ko kaza. Mutum yana la ilaha illallah yana da irin waɗannan aƙidojin, wallahi kar su yaudare ku. Ina mai tabbatar muku waɗannan akan ɓata suke wallahi. Dole ne la ilaha illallah ka ta tabbatar maka da kaɗaituwar Allah. In dai la ilaha illallah ka bata tabbatar maka da Allah ne ƙololuwa ba, kana ganin akwai wani abin da yake gaban abin Allah, na rantse da Allah, Allah bai karɓi la ilaha illallah ka ba. Kuma in ka je lahira wallahi in ka shiga wuta ba za ka fita ba. Saboda haka kar ka ruɗi kanka wai daga an taɓa ko ka ce ai mu musulmi ne, ai mu muna la ilaha illallah. Ka san haka ake ruɗan mutane. A'a, da ka riƙe la ilaha illallah, wannan irin riko kai mata, wannan matsayi take da shi a gurinka? Allahn da aka ce ma'anar la ilaha illallah shine a kaɗaita shi da bauta, to kai yaya ka riƙe shi? Ƙur'anin da ya zo da la ilaha illallah meye matsayinsa? Shin akwai abin da ya fi shi mutunci a gurinka? Kuma ƙur'anin nan shi ya zo da la ilaha illallah. Annabin da ya zo da la ilaha illallah, kana da wani ƙato da ya fi manzan Allah wanda ka gabatar da shi akan manzan Allah? Jama'a kun fahimci maganar da kyau ku? In har kana da wani gardi da ka gabatar da shi shine sama da manzan Allah, na rantse da Allah wannan la ilaha illallah in zaka kwan dubu kana faɗar ta ba za ta ma amfani a lahira ba. So ba wai ka furta ta ko ka faɗe ta a baki ba, ko kuma ya zamto kana yawan farta ta ko kana yawan ambata ta ko kana tinkahon kai musulmi ne. Masha Allahu tabarakallah, haka ake buƙata duk musulmi yayi tinkaho da musulunci. Am kuntum shuhada idh hadara Yaqub al-maut idh qala li banihi ma ta'buduna min ba'di qalu na'budu ilahaka wa ilaha abaika Ibrahima wa Isma'ila wa Ishaqa ilahan wahida wa nahnu lahu muslimuna. Kai tinkaho kai musulmi ne. Huwa sammakumul muslimina min qablu wa fi hadha. Kai tinkaho kai musulmi ne. Fatir samawati wal ard anta waliyyi fid dunya wal akhirah tawaffani musliman wa alhiqni bi salihin.
Ka yi tinƙaho kai musulmi ne, amma tsakaninka da Allah tinƙahon ka iya baki ne kawai, daga an taɓa ka ka ce ayo la ilaha illallah, ayo riƙe la ilaha illallah. Kun riƙe la ilaha illallah wannan irin riko? Kun riƙe la ilaha illallah wannan irin riko? Wannan irin ƙuduri kai mata? Wannan irin riko kai mata? Wannan irin matsayi take da shi a zuciyarka? Akwai abubuwan da kake gabatarwa a kanta sama da waɗannan abubuwa? Jama'a, kun fahimci maganar da kyau ko? So kullum in an zo an ce la ilaha illallah, la ilaha illallah, gaskiya ne, la ilaha illallah, ba wani wanda ya cancanta abautawa sai Allah. Amma wannan irin riko kai wa kalmar, wannan irin sharuɗa, wannan irin dokoki, wannan irin tsari, wannan irin kallo, wannan irin matsayi kake bata? To a nan ne za a gane lalle la ilaha illallah ka da gaske kake yi. Amma in ba haka ba, ai akwai mutane da yawa da suke furta la ilaha illallah, amma da zukatansu da gaɓoɓinsu ya tabbatar maka da cewa wasu ayyukan da suke shirka suke yi. Haka ne ko ba haka ba? Amma fa ka buɗi baki ka ce musu ku musulmi ne, su ce garari ya garau, kuma su ce ma wala Allah musuluncin su ma yafi naka inganci. Wal islamu minhum bari, alhalin musulunci babu shi babu su. Don haka annabi ya ce wa Mu'azu, abin da za ka kira su na farko, su yarda babu abin bauta da cancanta sai Allah. Yarda da wannan shine matakin farko na alaƙarsu da Ubangiji. Duk alaƙar da suka kulla da Allah, in dai ba wannan, to alaƙar tsinkakkiya ce, karyayya ce, ɓallalliya ce, ba za ta kai su zuwa ga Allah ba. Don haka shi yasa Allah ya ce wa man ya'tasim billahi, ya ce faqad hudiya ila siratin mustaqim. Ko wa man ya'tasim billah, wanda yayi riko da Allah. Eh, me ma'ana ya riko da Allah? Shine ya riƙe la ilaha illallah. Faqad hudiya, Allah ya ce wannan tuni an riga an shiryar da shi ila siratin mustaqim, zuwa ga hanya miƙaƙƙiya. A wani guri ya ce faqad istamsaka bil urwatil wuthqa lam fisama laha. Wanda ya riƙe la ilaha illallah, ya riƙe Allah, faqad istamsaka bil urwatil wuthqa, yayi riko da igiya mai ƙarfi. Malaman tafsiri da yawa idan ka je wannan ayar zaka ji al-urwatul wuthqa hiya la ilaha illallah. Igiyar Allah mai ƙarfi wanda ba ta tsinkewa ita ce la ilaha illallah. Tsinkewar ta shine ka ji ka a cikin aljanna, don baka da wata damuwa da Ubangijinka don ka riƙe ta. Shine faqadistamsaka bil urwatil wuthqa lam fisama laha. Allah ya ce wallahu sami'un alim. Yasa hadisin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce wa dhirwatu sanamil Islami wa amudihi, ƙololuwar kan musulunci da kuma ginshikinsa shine menene? La ilaha illallah. Wa dhirwatu sanamihi la ilaha illallah. Ƙololuwa, tuƙulluma, hasumiya. Ina fata an fahimta. Can ƙololuwar musulunci ita ce la ilaha illallah. Daga an ce babu la ilaha illallah, to an rushe musulunci gaba ɗaya. Wa fi riwayatin, a wata ruwaya annabi ya ce wa Mu'azu an yi wahidullaha, su kaɗaita Allah, su riƙe la ilaha illallah. Qala shaykhul Islam rahimahullah wa qad ulima bidtirarin. Ibn Taymiyyah ya ce to an san la ilaha illallah ita ce wanda aka santa, ita ce asalin tushen addinin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wattafaqat alaihi al-ummatu, kuma al'ummar musulmi kaf, idan malamai fa suka ce idan irin Ibn Taymiyyah ko Ibnu Hajar ko wanda daga cikin manyan malamai ko Ibnu al-Qayyim suka ce Wa qad ittafaqa alaihi al-ummatu, al'umma ta haɗu ta yi ittifaqi. To ba fa yana nufin ni da kai a nan wanda ba a san labarinmu ba a cikin addinin musulunci, kawai dai muna addini ne, Allah ya karɓa mana abin da muke yi. A'a, ana maganar malaman da suke shiga su fita, su kai mari su kai gwauro, su ba da fatawa, su buga a buga da su a musulunci, sun yi rubuce-rubuce, sun yi kaza, duk duniyar musulunci ta san da su. Idan ma aka cire abubuwan da suka rubuta, to akwai yiwuwar a cire wasu abubuwa na musulunci gaba ɗaya. To irin waɗannan malaman ake magana. Amma saboda malamanmu na sunna suna da tawadu'u, maimakon su ce wa qad ittafaqat alaihi ulama'u ko ashiyuhu ko alguyuthu ghauthi, a ba za su ce haka ba, sai su ce al'ummatu, sai su narkar da malaman a cikin sauran al'umma, su nuna su ma duk ɗaya ne da sauran mutane. Ba wani abu ba ne, tawazu'u ne da kankan da kai. Amma kai kanka ka san ai baka yi saka haɗa kanka da Ibnu Taymiyyah al-Harrani ba ko? Ba za ka haɗa kanka da Ibnu Hajar al-Asqalani ba ko? Ba za ka haɗa kanka da al-Imam al-Qurtubi Abul Ansari ba ai ko? Ina fata an fahimta. To amma idan malamanmu suka zo, maimakon su ware su su musu wani take dan a gane su daban ne a cikin mu, a'a, sai su ce al'ummatu, al'ummar musulmi, su narkar da su cikin irina da irinka. In kana so ka ji washi har ya wuce gona da iri, to ka tafi can. Idan aka ɗauko wani malami ana wasa hina, rantsi da Allah za ka ɗauka mala'ika Jibrilu ne shi. Allah wallahi, shi ne kaza, shi ne kaza, waye kaza, yayi kaza. Ka bari Allah ya san aikinka, don wani ya wasa ka aikin banza ne. In dai ba washi ne daga gurin wa ba Allah, na rantsi da Allah aikin banza ne. Washi shine Allah ya wasa ka, yabo shine Allah ya yabe ka. Yasa a sunna ko yabanka aka yi, annabi ya ce ka yi addu'a, don wannan yaban na mutane ba zai tsiratar da kai a gurin Allah ba in kai a gurin Allah ba haka kake ba. Ban gane ko kun fahimta ba. To mutum mai imani, mutumin da yake so ya gama lafiya, yaban mutane baya ruɗin shi. To shi yasa za ka ga hatta malamanmu, za ka ga idan an zo ana yaban su, za ka ga ba sa so. Su kansu malamai in sun zo ba sa irin yi musu wannan yaban, sun san ba sa so, sai su narkar da su cikin gama garin jama'a, gama garin mutane gaba ɗaya. Amma Allah ya san su suwaye, haka ne ko ba haka ba? Kuma duk mai hankali da ilimi ya san matsayinsu a addinin musulunci. Jama'a kun gane magana da kyau ko? To Allah muna roƙonka, Allah ka karɓe mu a matsayin manya, ko da a gurin mutane mu ba manya ba ne. Ya Allah, duk yadda wani zai gan mu manya, ko ya gan mu mun iya, ko ya gan mu abin nan, in dai a gurinka ba haka muke ba, to Allah ka raba mu da jiji da kai da wannan ganin da ake mana a duniyance. Allah ka sa a gurinka mun wuce tunanin mutane, ya Allah. Wannan shine kawai fatan da za ka yi ta yi. Amma wallahi duk wani wanda zai ganka, ai ka yi kaza, ai ka iya kaza, ai kana ƙoƙarin, duk wannan kar ya ruɗe ka. Ka tsaya ka yi gyara alaƙarka da Allah ta yadda in ka je gaban Allah ka wuce wannan matsayin da mutane suke kallon ka. To shine kayi rabo wallahi. Allah ka sa mu yi rabon duniya da lahira. To shine yake cewa wa qad ittafaqa alaihi al-ummatu wattafaqat alaihi al-ummatu, kuma malamai sun haɗu akan anna aslal Islami, cewa lallai tushen musulunci asalinsa, wa awwala ma yu'maru bihil khalqu, kuma asalin farkon abin da aka umarci halittu su yi musulmi, shahadatu Allah ilaha illallah. Wannan shine farkon abin da ake buƙata. Wallahi ko menene kake da shi, kowanne matsayi kake da shi, in dai la ilaha illallah ka samu tasgaro, wallahi garin ka ya bare mana, lamari ya ɓaci, al'amari ya wargaji. Da haka ka nemo hanyoyi na gyara wannan kalma da tsaftace ta da inganta ta a zuciyarka da ayyukanka. Karatuttukan da duk muka yi a bayan nan, wallahi duk waɗannan jawaban muka yi. Ka yi ƙoƙari ka nemi waɗannan kasusuwa su zamanto abin sauraron ka wallahi. Ka yi ƙoƙari ka same su su zama abin sauraron ka. Na rantse da Allah, Ina kuma rantsuwar da babu kafara a kanta. Idan ka riƙe waɗannan abubuwan da aka faɗa dangane da wannan kalma, ko da kana da wasu matsaloli tsakaninka da Ubangiji, ina mai rantsuwa maka da Allah, daga ƙarshe za ka shiga aljanna insha Allahu ta'ala. Wallahi tallahi, da izinin Allah za ka shiga aljanna. Allah ka shigar da mu aljanna. Amma duk abin da kuma ka riƙe na addini, in dai babu wannan tattare da kai, ko me ka taka, kowanne matsayi kake da shi, in dai wannan ya samu matsala, in dai baka da wannan a zuciyarka, ina mai rantsuwa maka da Allah zaka shiga wuta. Kuma in ka shiga ba za ka fita ba wallahi. Saboda wannan shine addini. Wallahi tallahi, wannan kalmar ita ne asalin addini. Yasa wani sahabi ya zo ya tambayi Annabi Muhammadu, ya ce me Allah ya ɗora min a musulunci? Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya gaya masa rukunan musulunci. Da ya gama gaya mar sai ya ce masa, idan ban ƙara komai akan wannan ba na koma ga Allah, ina da wata matsala? Manzo Allah ya ce wallahi baka da matsala. Don haka idan dai ka yarda da waɗannan rukunai na musulunci, kai imani da su, ka nemi huɗubar da Malam Daurawa ya jiya, ka neme ta. Na ji huɗubar tun daga farkon ta har ƙarshe. Ya yi magana akan abubuwan da suka zama wajibai akan musulmi. Kar kai wasa da duk wajibin da Allah ya ɗora ma. Idan ka kula da wannan wajiban, idan na filfili ba su zo ba ko ba su zo da yawa ba, wallahi baka da matsala a gurin Allah. Amma duk na filfilin da kai, in waɗannan wajiban babu su, wallahi in ka je lahira wuta zaka shiga. Ban gane ko kun gane ba. Kai ta azumin Litinin da Alhamis, in dai baka kula da Ramadan ba, wuta zaka shiga. Ban gane ko kun fahimta ba. Kai ta sallan na filfili na dare, na qiyamul layl, na waye, in dai baka kula da waɗannan guda biyar da Allah ya wajabta ma ba, wallahi wuta zaka shiga. Ban gane ko kun fahimta ba. Kai ta hajji da umara sau 1000, in dai baka yi imani da su kuma ka je kai na haƙiƙa wanda Allah ya ɗora ma ƙwaya ɗayan nan ba, duk hajjin da za ka yi da duk umarar da za ka yi, wacce Allah ya damu da ita, ita ce ta farilla da Allah ya ɗora ma. Da Allah ya ce wa atimmul hajja wal umrata lillah, ku cika hajji da umara tsakaninku da Allah, ku yi ta yadda Allah ya ce ku yi ta, yadda Allah zai karɓa. To kana yin waɗannan guda biyun karɓaɓɓu, sauran duka da kayi da karkai wallahi ɗaya ne. Ma'ana ba muna cewa yin su babu wata falala ba, a'a, muna magana akan wadda Allah ya wajabta ma su ne damuwar Allah, ba sauran da za ka yi daga baya ba. Ban gane ko kun fahimta ba. To ka dubi meye wajiban da Allah ya ɗora ma, menene su, ka kula da su. To babban wajibai kuma daga cikin wajibabbin nan gaba ɗaya, azumi ne, sallah ne, aikin hajji ne, waye, duka abin da ya fi komai wajabci shine wannan la ilaha illallah. Domin da ita ne sauran ma duk za su karbu. Inda za ka yi sauran ita baka yi ta ba, na rantsi da Allah, Allah ba zai karɓa ba. Ban gane ko kun fahimta ba. Saboda haka ya ce wattafaqat alaihi al-ummatu anna asl al-islam wa awwalu ma yu'maru bihi al-khalqu shahadatu an la ilaha illallah. Farkon musulunci, asalin addini da haƙiƙanin abin da aka umarci mutane su yi shine shaida babu an bauta da gaskiya sai Allah, wa anna Muhammadar Rasulullah, kuma su yarda cewa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama manzan Allah ne. Ina fata an gane. Sai malam ya ce fa bidhalika, da wannan ne yasirul kafiru musliman, da wannan kalman ne kafiri zai dawo menene? Musulmi. Wal aduwwu waliyan, da wannan kalman ne wanda da maƙiyinka ne ko sai ya dawo menene? Masoyinka. Kana ga idan mutum ya zo ya ce ya shiga musulunci, kana ga yadda muke karɓar shi a nan. Yana karɓar kalma, za ka ji an yi kabbara, ana murna, ana jin daɗi, saboda ya zama ɗan uwa. Wannan ya kawo kuɗi ya bashi, wannan ya kawo riga ya bashi, wannan ta kawo zani ta bata, wannan ya ce bari mu nema masa aiki, wannan ya ce bari mu sa shi a shagon mu ya zamanto yaron shago. Ana so a mar gata saboda Allah ya masa babban gata, shine ya shigo addini.
Ba don wannan ba, da idan muka gan shi a nan kowa yana taka tsantsan da me ya kawo shi nan gurin. Haka ne ko ba haka ba? Me ya kawo shi tunda shi ba namu ba ne. To wannan duk ya isa ya nuna maka wato yadda musulunci yake. Musulunci da la ilaha illallah ita take sa ɗa ya guji uban shi saboda addininsu ba ɗaya ba, sai dai kyautatawa na duniya. Allah ya ce wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma, amma sai ce wa sahibuhuma fi dunya ma'rufa wattabi sabila man anaba ilayya. Da a ce iyayenka za su nemi jayayya da kai akan kamun shirka ka kauce wa la ilaha illallah, Allah ya ce ni na faɗa ma kar ka yadda kai musu da'a, kar ka kuskura ubanka ya saka kafirce wa Allah, ko ubanka ya saka saba wa Allah, ko uwarka ta saka saba wa Allah. Ina mai rantsuwa maka da Allah da ya busa min numfashi, wuta zaka shiga wallahi, kuma in ka shiga ba za ka fita ba. An gane maganar da kyau ko? Fala tudihuma, Allah ya ce wa sahibihuma fi dunya ma'rufa, amma fa a rayuwar duniya ka musu zamantakewa mai kyau. In suga ya kare, auno ka kai masa gida, baba ga sugan kunu. In gero ya kare, auno ka kai mishi. Ina fata an fahimci magana. Idan shinkafa ta kare, siyo ka kai masa. Amma wana ka saba wa Allah, ya ka ce baba nan kuma baka isa ba, na gaba da kai yayi tsararo. Ai kun ji sahabban Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, wanda ayoyi suka sauka a kansu irin la tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil yuwadduna man hadda Allah wa rasulahu. Irin yadda suka guji iyayensu katakau saboda addini ya saba, suna so su kafirce wa Allah, su kuma suka ce ba zai yiwu ba. Suna so su saba wa Allah, suka ce ba zai yiwu ba. To ku lura, abin guda biyu ne. Akwai yadda iyaye za su sa mutum ya kafirce wa Allah gaba ɗaya, fita a musulunci. To a nan duk inda za a buga da kai, ka ce kana nan akan addinin Annabi Muhammadu. Su tsine ma, su ce Allah ya tsine ma, Allah ya kaza, na rantse da to tsinuwar tsinan ne za ta kama ka ne? Ina fata an fahimci magana. Duk wanda ya ƙi addinin Annabi Muhammadu ba tsinan ne ba ne jama'a? To dan ya tsine maka za ta kama ka? Mutum ya ƙi musulunci kuma ya ce kai ma sai ka ƙi, ba yadda za a yi ka bi shi kuma ku tsira da kai da shi, duka kifewa za ku yi wallahi. Amma tsiranka shine ka saba mishi ka ba Allah, to wannan daban. Akwai kuma wanda kuna cikin musuluncin da kai da shi uban, sai kuma ya saka ka kai aikata wani abin da ya saba wa menene musulunci, to nan ma daban kuma. To a nan ne malamai suka ce to sai ka bi su a hankali, tunda musulmi ne kai ba musulmi ne, amma yanzu ya ɗauko wata ajandar da take da alaƙa da saba waye Allah, sai ka lallaɓa shi, baba eh wannan abin haramun ne, Allah ya hana, ni ubanka ba za ka ban biya ba. Ka ce to wallahi biyayya kan Allah ya ce muku biyayya, amma duk abin da ya saba wa Allah, Allah ya ce kar mu muku biyayya akai, baba a yi haƙuri, ba zan yi ba. Kai duk biyayya da duk ladabi da duk nasiha da duk yadda za ka yi ka isar masa da saƙo cewa wannan abin da yake so ya saka kafa baya cikin tsarin musulunci, Allah bai yarda ka yi ba. In ya fahimce ka falillahi alhamdu wal minnatu. Idan ya ƙi nan ma malamai suka ce ka yi fito na fito da shi wajen ka ga cewa ka kare mutuncin Allah da manzon shi. Kun gane magana da kyau ko? Ka yi fito na fito da shi, ka ce baba ba zan yi ba. Wane ba za ka min biyayya ba? Ka ce ba zan yi ba. In dai akan wannan ne baba, duk abin da kake so ka zo da shi, matuƙar ina da iko zan yi, amma wannan ba zan yi ba. In haife ka, ka ce ba za ka min da'a ba, ba za ka yi abin da na saka ka ba. Ka ce lalle baba kai ka haife ni, amma ba kai ka halicce ni ba. Ba haka ne jama'a ko ba haka ba? Kai ka haife ni amma ba kai ka halicce ni ba. Dan haka wanda ya halicce ni ya hana ni wannan abin, ba zan yi ba. A buga a buga, a ce kana da taurin kai, a ce ka cika zafin kan addini, a ce waye, duk a gama surutu, kana nan daram. Ina mai rantsuwa ma da Allah, sai Allah ya bayyana a duniya tun kafin lahira cewa kai ne sama da mahaifinka wallahi. Ina so ku gane, Addini yana ɗaukaka mutum sama da kowa idan ya tsare mutuncin shi, kuma yana don kwafar da darajar da ya fi mutumin da ya fi kowa daraja a duniya idan ya ƙi addini. Ina fata kun gane. Idan ka yi addini kana ƙarami sai Allah mai da kai babba, kana ƙasƙancacce sai Allah mai da kai ɗaukakakke, kana nan ba kowa ba sai Allah mai da kai kowa. Idan ka ƙi addini kana nan da daraja da kambi da wane ne da yan igiya ɗaya da wuƙa ɗaya da kaki ka duk sai Allah ya watsar da su wallahi tallahi, ka dawo ƙasa ka zama mara mutunci saboda ka ƙi addinin Allah. Kana ga wani sahabi mahaifiyarsa ne ta ce ya fita addini, ya ce ba zai fita ba. Ta ce to zan daina ci in daina sha har na mutu da yunwa, a dinga zaginka a cikin Larabawa ana cewa ku dube shi, ku dubi wanda uwarsa ta mutu saboda yunwa ya ƙi mata biyayya. Saboda a wannan lokacin a ce mahaifiyarka ko mahaifinka ya mutu saboda wani abu da ka ƙi masa abin kunya ne a cikin Larabawa. Amma me ya faru? Kwanan farko ta ƙi ta ci abinci, na biyu ta ƙi ta ci, na uku ta ce a kira mata shi. Aka kira, ta ce wane yau kwana na uku ban ci komai ba, ban ci ba ban sha ba, kuma saboda kai ka ce sai ka bi Annabi Muhammadu, ni kuma na ce ba za ka bi shi ba. In fa ka ƙi abin da na ce maka to zan mutu. Sai ce mama zan yi magana ta ƙarshe akan wannan matsalar da muke tattaunawa da ke. Ta ce ina jin ka. Ya ce na rantse da Allah da a ce rayukanki guda 100 Allah ya zuba miki 100, ka san dai kowa rai ɗaya yake da shi ko? Ya ce a ce rai 100 kike da shi, kuma Allah ya mun kashafi ya nuna mun su ga sunan su 100 a cikin ƙirjinki, sannan Allah ya nuna mun ga mala'ika na zare su ɗaya bayan ɗaya suna tafiya suna tafiya suna tafiya har ya zama saura ƙwaya ɗaya dal. Ya ce wallahi ina kallo za a zare hiki mutu, amma ba zan bar wannan addinin ba. Ta ce haka ne? Ya ce ƙwarai da gaske. Ta ce duba bayan kyauran nan akwai kwanan tuwo a nan, ɗauko min shi. Aka ɗauko kwanan tuwo aka ajiye mata. Ta ce kawo ruwan sha. Ta ce na ga abin naku ba na wasa ba ne, garan ci abinci na in zauna lafiya. An gane magana da kyau. Wallahi ta hankara abinci malam. Ta ce ka je kai addinin ka, na haƙura. Ta ce abin naku na ga alama ba na wasa ba ne. Jama'a sai na Abubakar fa duk sahabban Annabi Muhammadu ba wanda ya kai shi haƙuri da karamci. Kwanan nan na ji wata lacca a gidan wani talabijin daga cikin gidan talabijin na sunna da ake sa karatuttuka. Ina zaune sai na kama sai na ga Malam Daurawa an gayyace shi wani masallaci a Abuja. Zai yi sunan masallacin Masjidu Abubakar ne Siddiq. Sai aka ce to ya zo yi tarihin Sayyidina Abubakar. Da ya zo farkon abin da ya fara magana Malam Daurawa, Allah ya saka mishi da alkhairi, ya ce duk sahabban Annabi Muhammadu ba a yi sahabi mai haƙuri da kawaici da kamewa irin Sayyidina Abubakar. Mutum ne mai kamewa, mai kau da kai, mai haƙuri, mai juriya. Amma wallahi duk da haƙurin Abubakar da kamewarsa akan addinin Annabi Muhammadu sanda ya gaura baban shi mari jama'a. Gaura mishi mari yayi wallahi. Ai idan ka wayi gari akwai abin da yake gaba da addini a gurinka, wallahi ka gama lalacewa. Na rantse da Allah ka gama ɓalɓalcewa wallahi. Duk lokacin da aka ce musulmi yana da abin da yake gaba da addini a gurinsa, ya fifita wani abu sama da addini, wallahi wannan mutumin ya lalace. Abubakar duk da kunya da yake da ita, baban da kansa ya ce ban zan iya tuna ranar da na ɗaga kai na kalli Abubakar, Abubakar ya kalle ni ido da ido muka haɗa ido ba, ya ce ba zan iya tunawa ba. Saboda tsabar kunya da girmamawa, Abubakar ya zo gaban babansa sun koyar da kai yake haka, yana magana yana to baba, to shikenan, to in Allah da za a yi haka. Ai ka san akwai irin waɗannan mutanen ko wanda tsabar kunya wallahi iyayensu ma ba sa iya haɗa ido da su. To Abubakar haka yake, amma wallahi akan addini ya gaura wa baban mari. Ka je ka bi tarihi.
Allah ya sa mu dace, Allah kuma ya ɗora mu akan daidai, Allah ya sa addini ya cece mu. Da haka yake cewa fa bidhalika yasirul kafiru musliman, da addini ne, da wannan kalma ne kafir yake dawowa musulmi. Wal aduwu waliyan, da maƙiyinka ya dawo maka menene? Masoyi. Wal mubahu damuhu wa maluhu ma'asumad dami wal mali, mutumin da da jininsa ya halatta, dukiyarsa ta halatta, yana shiga wannan kalma yana karɓarta, sai a ce da jininsa da dukiyarsa sun zama haramun kataba. Haka ne ko ba haka ba? Amma da ya halatta, amma yanzu an haramta maka. Malam ya ce thumma in kana zalika min qalbihi, to idan kuma wannan la ilaha illallah ta shiga zuciyarsa, ta raraki zuciyarsa, ta kwakwali zuciyarsa, ta samu ta kane kane, ta bare bare, ta baje baje a zuciyarsa, faqad dakhala fil imani, to a irin wannan lokacin ne za a ce mutum ya zama mumini. An gane maganar da kyau ko? Idan kalmar ba iya baki ba ne, a'a, bayan bakin ta shiga zuciya, ta yi kane kane, yana iya komai akan wannan kalmar, suna iya ɓatawa da kowa akan wannan addini, yana iya haƙura da ko menene a addinin nan, yana iya sadaukar da komai don wannan addinin. To a lokacin zaka ji mutum ya bar matakin musulmi ya koma matakin mumini. Ina fata an fahimta. Yasa malamai suka ce a musulunci ba a cewa wane mu'mini ne, wannan a bar shi tsakaninsa ne da waye? Da Allah. Saboda shi imani yana da alaƙa da menene? Zuci. Sai dai za a ga alamunsa a ayyukan mutum, da yanayinsa, da harkokinsa, da shigarsa, da fitarsa, da mu'amalarsa, da abun nan ɗinsa. Za a ga lalle wannan mutumin mutum ne a cikin musulmai na daban ne. To amma duk da haka malamai suka ce ba za a ce mu'mini ba ne, domin Allah shi kaɗai ne ke hangen zuciya ya tabbatar da cewa wane mumini ne. Ni da kai ba a ba mu wannan damar ba. An gane maganar da kyau ko? Yanayinsa amma za ka ga yana bambanta. Za a ga mutum ne mai san addini, yana san addini, yana kishin addini, yana kishin addini, yana ƙaunar musulunci da musulmi, yana baƙin ciki da takaici idan ya ji inda matsala ta samu addini ko ya samu wani musulmi. Wannan na daga cikin alamar mutum mumini ne, alama ce, amma ba za ka kira shi mumini ba. Musulunci bai yadda a ba da sunan mu imani ga mutum ba, sai dai Allah ne ya kira shi. Yanzu kaga sahabban Annabi Muhammadu duk muminai ne, saboda Allah ya kira su da muminai fi gairi ma aya wa fi gairi ma marra. Amma mu a yanzu ba wani nassi da zai zo ya nuna wane ko su wane muminai ne. Dan haka sai mu ta aiki dan Allah ya karɓe mu a matsayin meye? Muminai. Amma ya zama mun ayyanu a matsayin muminai, babu wannan. Ya gama gaskatuwa kan sahabbai saboda Allah ya faɗa cikin Qur'ani, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin hadisi. Amma akwai alamomi da ɗan adam zai dinga aikata wanda ko baka kira shi ba za ka ga dai alamun shi a cikin musulmai na daban ne. Dama mataki ne guda uku: al-islam, al-iman, sai al-ihsan. Sun zo duka kuma a cikin hadisi. Ina fata an fahimci magana. Sun zo duka a cikin hadisi. Mutum ya zama musulmi, idan ya dage ya dage ya dage sai ya kai matakin imani. Idan ya dage ya dage ya dage sai ya kai matakin muhsini. To daga lokacin ne idan mutum ya kai wannan matakin na muhsini, wato malam za ka ga wato ta bambanta da ta kowa. Ka ga rayuwarsa ta bambanta da ta kowa. Yanzu bari in baku misali. Akwai wani yaro kwanan nan da ya tsinci naira miliyan nawa? 15 ko 18 ko? Yawwa, 15 a cikin Keke NAPEP ɗinsa ko? Yaron nan Keke NAPEP ɗin da yake hawa ma haya yake yi. Soja ne ya haɗa balance ya kai ya ajiye, gobe da safe a ƙara bashi. Tabbatacce ne ya nuna ba mawadaci ba ne. Haka ne ko ba haka ba? Amma da aka manta kuɗin nan, ya ɗauko kuɗin nan a kwali jama'a, Ya tafi gurin hukuma yana ta cikiyar mai kuɗin nan. Mai kuɗin ma ba ɗan ƙasar ba ne, ɗan Ghana ne. Farko mahaifiyarsa ya kaiwa ku? Ɗan Chadi ne ko? Mai kuɗin ɗan Chadi ne. Wannan ina son ɗan baku misali ne don ku gane me nake so in faɗa. Aka zo aka nemo mai kuɗin nan, aka zo aka danka masa kuɗin nan. Don Allah kwatanta kanka da wannan yaron, kuma ka kwatanta kai ɗin nan yadda baka da shi. Bige-bigen nema kake yi. Kuka zo kuka yi kataɓus, kuka yi karaskiya. Ina fata an fahimci magana. To ka ji a gidansu ma yaron ba abin da za a dafa a ranar. Amma haka ya ɗauki kuɗin nan gaba ɗaya, ƙwandala bai taɓa ba, ya je kai mai su. Yanzu dan Allah wannan yaron idan ana neman musulman ƙwarai, alama ta nuna wannan musulman ƙwarai ne ko ba musulman ƙwarai ba ne? Addininsa ne ya nuna masa wannan abin haramun ne, ba nasa ba ne, bai halatta ya ci ba. Don haka marmaza ya nemo mai shi. A daidai lokacin da wani idan ya samu wannan to ta faɗi ga sassa. Kaga kai da kanka ka san musuluncin wannan yaron da musuluncin wancan akwai bambanci. Haka ne ko ba haka ba? To wannan ƙaramin misali ne kawai, ƙaramin misali. Haka wata mata kwanakin baya a lokacin aikin hajjin nan, wata 'yar Zamfara ne ko na jin ko 'yar Kebbi ne, 'yar Zamfara ne, ita ma daloli na ba ƙwace ma a Zamfaran ko? A'a, Malam Salihu, ka ji tsoron Allah. Dan an ce ba Zamfariya ta yi abin alheri, kai kana ba Kano baka yi ba, ka dage kai ma kawai. Wai ba kuwa ce, wai hiwe zai bai Zamfari zai aikata haka ba. Eh? Wallahi malam, matan nan ita ma daloli ta tsinta da aka lissafin su kusan miliyan nawa su ma? Miliyan 60 da wani abu. 60 miliyan. Kuma dalolin fa da suka kai miliyan 60 za ka iya sasa aljihun nan wani ma bai san ka saka su ba. Kawai ka je ka ɗaga fulo ka saka, kai ta zarowa kana canjawa kana ba wadaka. Amma wallahi matan nan haka ta ɗauko ta taho hukumar alhazai, ta zo ta ce ta tsinci kuɗi masu kaza masu kaza masu kaza, ta miƙa. To bari ku ji, shi Allah da ke ba azzalumin bawa ba ne. Idan ka ƙi haram sai Allah ya baka halal ɗinka. Yanzu yaron nan idan ka ga gudunmuwa da ake ta kawo masa, ni dai ina ji a jikina akwai yiwuwar yaron nan ya iya mallakar sama da abin da ya tsinta ya dawo da shi. Saboda na ga wasu gwamnoni guda biyu ma sun ce za su masa alheri. Kuma haka ake so, in an samu mutumin arziki ya yi abin alheri, to a yi ta a tallafe shi, a agaza masa ta yadda zai zama izina ga wasu, su ma su yi irin haka idan haka ta same su. Sannan kuma a ƙarfafi yaron nan akan abin da ya yi. Don haka an na ga an bai sabuwar Keke NAPEP, na ga an bashi buhunhunan shinkafa da siga da katan katan ɗin taliya da makaroni, na ga an bashi kuɗaɗe. Ko jiya na ga wani ya aika masa da naira miliyan 5. Na? Allahu akbar. To kaji, to Allah ya bashi biliyan 15 tunda ya mai da miliyan 15. Ina fata an fahimta.
Malam, wani darasi ne na ɗauka akan wani yaron.
Na? Eh.
Imani ba riga yake ba.
Ba a riga yake ba.
Yaron da askinsa haka da karamar rigarsa.
Ai wallahi tallahi kwamanda Allah ya saka ma da alheri. Imanin ba wai tsabar gemu ne, Allah ya saka gemu sunnar manzan Allah ne. Da ɗagaggen wando ba, na rantse da Allah kana ganin wani kana raina shi. Allah idan wani abu ya faru na addini zaka sha mamakin irin kalar imanin da yake da shi a zuciyar shi. Ai annabi da ya ishara, ai maganar hadisin ingantacce ne cewa imani na cikin zucin, ba maganar wasa ba ne. Wasu ne suke ɗaukar ta suna shegantaka da ita, amma asalin maganar magana ce ta gaskiya, hadisin manzon Allah ne. Ba a gane mumini da rigarsa ko da maganarsa ko da yanayinsa da shakalinsa, ba da haka ake gane mumini ba ko mai ƙoƙari ba. Attaqwa hahuna. Jama'a kuna fahimtar maganar da ke ku? To sai kaga wanda baka yi tsammanin zai yi ba, a to ai ya ishe mai izina, yaron da gidansu ba a yi girki ba a ranar ya tsinci wannan kuɗin kuma ya dawo da su. Kuma abin da zai baka mamaki, maimakon da ya kai wa mamarsa su haɗa kai da babansu ce kawo nan, Da uwar da uban duk ashe mutanen kirki ne. Suka ce a tattara kuɗin a mayar da in a je a yi cikiya a nemo mai shi.
Da ya kira mai kuɗin ma, masu kuɗin suka ce to su zo su haɗu guri kaza, ya ce a mu je gidan rediyo.
Kwana biyu, kwana biyu kuɗin yana kotu.
Sai ya ce
Kwanansa 2 kafin ma a iso hannun mai shi
Kwana uku ne ma suka haɗu da mai kuɗin. A gidan rediyo ma ya je ana cikiya.
aka haɗu da shi, ya je ana cikiyar mai kuɗin.
aka ba da lambar waya.
Sai aka ba da, sai ya kira sau biyar ma ba a ɗaga ba. Ya ɗau number wayan, ya kira sau biyar ba a ɗaga ba. Sai rana ta ran Asabar sai aka ɗaga, sai suke waya, sai ya ce su haɗu a gidan rediyo.
Wanda suka daga sa suka ce wai mu zo mu haɗu guri kaza, ya ce a mu je gidan rediyon da aka ba da lambar.
A je gidan rediyo a shekaran jiya ma hukumar haɗa aure ta fitar mai matan 10.
Kai, yaro ya ba darasa.
Ka gani ko?
Sati guda huɗu a cikin aure.
Masha Allah.
Sarkin Kano ma ya neme shi.
Eh, gashi nan alheri yana ta zuwa masa. Yaro yayi abin alheri malam.
Yaro ya mutumin kirki ne.
Malam. To da irin wannan ne kake gane ƙarfin addinin da ke zuciyarka. Ina gaya muku. Saboda haka wallahi kun ga rayuwar nan, in dai mutum ba shi da addini. Wa alaikum salam. Ba Maryam an zugo ka ko?
A kayan wani magana da akan yadda Allah ya ɗaukaka mutum da addini.
Eh. Eh.
Wannan yaron da duba da ya riƙe da shekaran jiya.
Na'am.
Duk sun yi bayan ne kenan.
Sun yi karin.
Da hotonsa da iyayensa da komai.
Allahu akbar.
Ai Allah ya ɗauka shi.
Wallahi ba ɗan kaɗan ba. Ana ta kariyin labarinsa ko ta ina. Saboda abin kirki ƙwaya ɗaya da yi. Da ba wanda ya san da yana ta gararan ba. Da Keke NAPEP yana ta tukawa. Wallahi duk inda kake ka riƙe addini, kuma abin da duk yake haramun ka ƙetare masa. Abin da Allah ya ɗora ma ka yi daidai gwargwadon iyawarka. Kuna ga wata yarinya 'yar talla ne kwanakin baya aka ɗora ta a social media. Ta ajiye abin tallan ta zo tana sallah. Wata mata ta zo wucewa ta ganta. Ta tsaya sai da ta idar da sallah. Ta ce mata baiwar Allah ina kayan tallan? Ta ga kayan talla kwata-kwata bai wuce na 450 ba. Abin da ta kasa a kan tire ɗin, amma ta haƙura ta tsaya tana sallah. Ga wani can da shago kayan kusan miliyan 100. Jama'a haka ne ko ba haka ba? Yana da abin da duk yake buƙata, amma lokacin sallah ya yi ya ƙi mai, ya ƙi ya tsaya ya sallah. Amma mai kayan da ta kasa na naira 450 ta yadda Allah ne ke bayarwa. Ta haƙura ta ajiye tire ɗin, ta yi alwala ta zo tana sallah. Amma fa ga wani miliyan 100 ya mallaka. Har yanzu yana ga ya tafi ya sallah za a ɓata masa lokaci, zai rasa wani abu. Ita ma wannan yarinya aka zo aka yi mata goma ta arziki. Ku dinga taimakon wanda suka nuna su na gaskiya ne, na Allah ne su. Saboda na farko taimaka musu yana daga cikin kai ma kana son Allah. Domin kana son wanda ya nuna son Allah, ku dinga taimaka musu. Kuma wannan fa ba ƙaramin yaɗa musulunci ba ne fa yake yi fa. A dalilin wannan akwai wanda wallahi za su iya musulunta. Yanzu mu kaddara mai kuɗin nan, ka kaddara ba musulmi ba ne, wannan abin zai iya sa ya musulunta wallahi. Dan irin wannan ta faru da wani. Shi ma ya tsinci wani abu, ya kira mai abin ya ce masa ga abin ka, ya ce a'a. Ya ce amma shi kai waye ne kai? Ya ce suna nawa ne. Ya ce a'a. Ya ka tsinci abu kuma ka samu damar riƙewa ba za ka riƙe ba? Ya ce ai addini na ya haramta min cin wannan. Ya ce wannan addini kake? Ya ce musulunci. Ya ce mu je ka kai ni inda ake musulunta. A dalilin haka ya musulunta. Ku yaɗa addini da ɗabi'unku da halaye na musulunci wanda ya karantar da mu. Wannan na daga cikin abin da yake tallata addinin musulunci a cikin al'umma. Allah ka shiryar da mu. Maganganun suna da yawa, na ga har Malam Aminu ya fara daga hannu. Lokaci ne? Ta. Da haka ya ce thumma in kana zalika min qalbihi, idan ya zama wannan abun har cikin zuci yake, faqad dakhala fil imani, to wannan mutumin ya shiga cikin da'irar imani. Wa in qala bi lisanihi duna qalbihi, idan kuma bakinsa ne yake bayyana haka, abun bai ratsa zuciyarsa har can ba, wa huwa fi zahiril Islami duna batinil imani, to wannan yana cikin zahirin musulunci, amma ba za a ce masa mai imani ba, sai dai a ce musulmi ne, zahirinsa ya bayyana hi musulmi ne, amma ba za a ce masa mai menene ba, mai imani ba. Za mu dakata a nan, za mu tashi wa qawluhu li mu'adhin falyakun awwala ma tad'uhum ilay shahadatu an la ilaha illallah. Abinda muka faɗa daidai da ni da ku Allah tara mu cikin ladan, wanda muka yi kuskure ko tuntuban harshe ko ƙarancin ilimi da bincike Allah ya fi mana. Kafin na tsaya, ina ƙara sanar da mu cewa cikin iyawar Allah mun samu a kyautar mashin daga Sanata Sa'idu Ahmad Alkali, wanda shine minista na transport, wanda ya bawa ɗaya daga cikin limamanmu, wato shine ainihin wato Malam Yusuf Mamadiyo. Muna addu'a Allah ya saka wa Sanata Sa'idu Alkali da alheri. Kuma sanata ba wannan karan bane, mu dai a tsakaninmu da shi, musamman ni ina cikin mutanen da sanata yake mutuntawa ƙwarai da gaske. Yakan ba mu kayan abinci nan mu zo mu raba. Na san kun sha ji ina sanar da ku cewa sanata ya turo kaza a raba, ya turo kaza a raba, ya turo kaza a raba. Wannan ba wai aikinsa ne wanda yanzu ya fara ba. Ni dai a alaƙa ta da shi ya sha bani abubuwa mu kawo masallaci, su kwamanda, su baban Maryam, su ainihin wato Umar, Alhaji Umar manajan alheri, su Malam Aminu, su Malam Usman da sauran wanda muke tare da su a wannan guri. Su shaida ne, Allah shi ne babbar shaida cewa wannan bawan Allah yana kulawa da mu kuma yana taimakon mu, yana kawo ayyukan alheri da abubuwan alheri ta hannunmu. Bari in faɗa muku abin da ya nan kurkusa kafin wannan abun. Musamman ya kira ni ya ce a zo a saka sololi guda 8 a wannan masallacin. Ina jin kwamanda haka aka yi ko? Daga baya sake ƙaro mana. Aka zo aka saka su a nan gurin, aka haska wannan guri. Allah ya saka mishi da alkhairi. Daga baya ya ƙara kira na ya ce in gaya wa Malam Musa Adam zai sake kaiwa masallacinsa na Federal Locus, masallacin Alhaji Ahmadu Haruna. Na kira Malam Musa, Malam Musa ya maraba. Malam Musa ya ji daɗin wannan abun, domin wallahi har ya ce min don Allah na zo gida in kira sanata in haɗa shi da shi a waya ya masa godiya. Ya ji daɗi kuma mutunta al'amarin da muke kai na da'awa. Muna addu'a Allah ya saka masa da alkhairi. Sannan yanzu haka ya karɓi sunan ɗaya daga cikin 'yan hizbar mu, an tura masa, zai sama masa aiki da izinin Allah. Muna tsammanin immigration ko wani abu makamancin haka. Allah ya saka masa da alkhairi. Sannan na biyu, akwai kayan abinci da ya alkawarin zai raba a ƙarshen watan nan, kuma ya ce muna daga cikin wanda zai bawa kaso mafi tsoka insha Allahu ta'ala. Da haka muna jira Allah ya kai mu ƙarshen wata lafiya. Allah kuma ya kawo mana mai yawa wanda za mu raba wa al'umma su shaida insha Allahu ta'ala. Eh, alhamdulillah, alhamdulillah da subhanallahi. Wato Abdullahi tun da ya ɗauki alhamdulillah sai yake ga kawai ai ta alhamdulillah subhanallahi. Saura a zo a yi kuma ka ɗauko subhanallahi.
An ce amman ƙarshe ne ko sai gashi
Allah ya saka ma sanata da alheri. Allah ya ƙara wa minista lafiya. Mu dai mun sani wannan ministirin da izinin Allah za ta amfanar da al'ummar jihar Gombe insha Allahu ta'ala. Saboda tun daga yanzu kafin ma a fahimci ina ya dosa a ofis din har ya fara kawo mana abubuwan alheri, to nan da shekara 4 ba mu san iya abin da za mu amfana ba. Muna addu'a Allah ya taya shi riko kuma Allah ya kiyaye shi daga dukkanin wata fitina. Allah ya sa aljanna ta zama koma. Za mu dakata a nan insha Allah ta'ala. Wassalamu alaikum wa rahmatullah. Sai a kira sallah.
أينما كنا أينما صرنا قلنا لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. أينما كنا أينما صرنا قلنا لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
Wa du'a'an lahu wa la yasluhu dhalika kulluhu illa lillahi azza wa jalla. Nan
أعلينا بها لواء كلمة التوحيد، أنشأنا بها رجالا كلمة التوحيد، أعلينا بها لواء لا إله إلا الله. فإننا